Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Duk ire-iren wannan matsalar ta security tana da girman da a matsayin shi na shugaba ya kamata sai ya yi aiki guda 100 sannan ya magana guda. Sannan sai ka yi mishi wani abu mara kyau 100 sannan ya mai da hankalin shi gare ka mutum guda. Aikin matsalar security ta yi girman da bai kamata ya zama kowane al'amari an ka sai ya rama ba.
Za ka hito ga media
Yana da kyau ya zama duk jihar Zamfara mu miliyan 4, yana da kyau ya zama ya fi kowa haƙuri. Yana da kyau ya zama ya fi kowa hangen nesa. Yana da kyau ya zama duk ya yi mu juriya. Wannan shine shugabanci din. Amma in ya kasance don ya ce nan ne daidai, wani ya hito ya ce mishi a ba shi ba ne, kuma ya tsaye ce a so yake sai ya mai da martani ga wannan da ya ce mishi ba daidai ba. To wannan na daga cikin abubuwan da ya sa har yanzu muka kasa samun ci gaba. Saboda haka shawara ta ita ce ya mai da hankalin shi akan abin da ya yadda da daidai yake akan shi. Ya hita batun kowa, ya huskanci al'amarin da yake ganin shi ne mafita a wurin shi. Ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani, ya kau da duk wani mai kawo mishi ƙanana ƙanana maganganu game da wane ya ce, wane ya yi kaza, wane bai son ka. Ya rage soyuwa ta son a yaba shi, ya huskanci Zamfara da zuciya guda. Ina ganin idan an yi wannan, insha Allah za a samu maslaha.
Barista, a mu 'yan jarida kun ga iftila'in da ya faɗa muna, mun taki sahun ɓarawo, mun faɗa cikin Jangebe kwatsam ba tare da sanin mutanen nan kusan sun shaƙa suna batun hurzawa. Muka zo an ce sun kori kwamishinoni guda biyu da gudu sun bar garin. Mu muka faɗa suka afka mana, suka faffasa mana motoci, suka yi wa ma'aikatan jaridu rauni. Kuma sai gashi shekaran jiya an je kai yaran nan, jami'an gwamnati su ma sun samu matsala irin wannan. Wai wannan bai alamta cewa al'umma sun fara gajiya da balulluɓar da gwamnati ke yi game da matsalar tsaron nan?
Ba dole ba ne ya zama wannan ita ce matsalar. Domin ina tunawa abin da ya zo mini na abin da ya haifar da matsalar shine su al'ummar a wannan gari na Jangebe sun zaƙu su ga ɗiyansu, ba su da cikakken haƙuri na su tsaya su saurara har lokacin da su jami'an gwamnati suka gama maganganu, jawabai da sauransu. Sun zaƙu su ga ɗiyansu. Wannan zaƙuwa ita ce ta haifar da wannan abin da ya faru. So kaga idan
To mu 'yan jarida, me kake ganin yasa
duka kun taka sawun ɓarawo ne ai.
To.
Kun taka sawun ɓarawo ne abin da nake tunani. Wato shi wannan farmaki ɗin da na farko da na biyu ɗin duka ba su kamata ba. Domin ko da a ce misali su 'yan kidnappers ɗin ne misali suka canza shawara suka ce bari mu kawo muku yaranku, suka sa rana suka ce za su kawo yaran nan Jangebe, ya kamata a ce wannan abun da suka yi ya zama ana kallon su da wata ƙima wadda za ta iya goge laihin da suka yi, ya zama su kawo yaran nan su koma lafiya lau ba tare da a yi musu komai ba. Balle jami'in gwamnati da shi kamar ɗan saƙo ne ya kawo yara, kaga ban ga dalilin da zai sa a yi attacking kowa ba. Wannan shine ni ra'ayina, Bello Galadi. To amma kuma da ita gwamnatin da su jami'an tsaron da suka raka gwamnatin ba su kyauta ba da suka biya hushin su al'umma wannan gari har suka nemi su mai da martani na abin da suka yi musu. Yana da kyau a ce su yi la'akari da halin da suke ciki. Duk wanda bai rasa ɗan shi ba, bai san zafin rasa ɗa ba.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.